Saboda wai ta Muhammad Lahabas, Muhammad Lahabas Alawi, lokacin da Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya zo nema na a gaya mai ya zauna a zawiya ya jira da kai ya bi ni inda nake, ni zan shiga sahara. Da ya zo a gaya mai, sai ce a gaya mai ta ina Shehu Tijjani. Aka ce ya ce kar a bi shi, ya ce ba komai, ku nuna mun ta ina bi. Aka ce kai baka ji ne? Ya ce eh, ba na ji, a dai nuna mun ina yi. Aka nuna mai, kawai ya kama hanya yi. Yana tafa raƙumi, Shehu Tijjani ya hango shi, ya yi masa tsawa: "Kai wane ne?" Ya ce Hafizu ne. "Kai baka biyo zawiya ba?" Ya ce na biyo. "Ba a gaya ma komai ba?" Ya ce an gaya mu. Me aka ce? Ya ce ka ce kar a bi ka. To daga nan fa? Ya ce ka ce duk wanda ya bi ka zai zama ashkal ashkiyawu, amma ka biyo ne. Ya ce ƙwarai kuwa a kan wakar. Ya ce kai saboda me kai haka? Ya ce na san duk inda tsiya take, in ta haɗu da kai za ta zama sa'ada. Ya ce zo, ya ce zo, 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 zo. Shi kenan aka gama, aka sallame shi, ya wuce abin. Idan mutum yana neman shehu, to kar ka bari wani bala'i ya ma road block. In ka taho neman shehu, ko ka ga masifa, fasa shi shiga. Kar ka tsaya. Sai dai idan kana da wani interest. Ka san da yawa mutane zaka sun taru faila faila, amma ko aka bi shi zaka akwai abin da yake nema. Shine matsalar mu kawai. Kaga wannan akwai abin da yake nema, wancan abin da, amma in shehun ne zalla, ba abin da zai baka. Saboda duk masifa in ma ta zo din, tana iske shi za ta zama rahama. Allah ya taimake mu.
Amin.
Amma akwai wuya ba. To.
لا.